بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa ya ƙara rubuta mu cikin musulmi, ya kuma tabbatar da mu a kai, kuma muke fata ya ɗauke mu a kansa, kuma ya datar da mu zuwa ga abin da yake daidai wanda zai zama mana alkhairi duniya da lahira. Har yanzu dai ba mu gushe ba, muna ƙara bawa ‘yan uwa da al'ummar mu haƙuri dangane da hali da ƙasa ta faɗa ciki, wanda wannan hali kowa ya sani ba abu ne mai daɗi ba, kuma babu wani mutum da ainihin wato zai yi farin ciki matuƙar yana da imani da abubuwan da suke faruwa. To amma har kullum muna faɗa cewa fitinar da take kwance ita ne tafi hatsari sama da wacce aka ganta ido da ido. Abin da muka gani a halin yanzu ko muke gani, wallahi bai kai abin da watakila zai iya zuwa ya zo ya faru ba idan aka ci gaba da ɗaga hankali da tada hankali. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana hanyoyi da zai fitar da mu daga cikin bala'o'i da kuma yaye mana masifu da matsaloli. Allah yana cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa fa qultu astaghfiru rabbakum, annabi Nuhu ya ce na ce wa mutanenmu ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana gaffara, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan karɓar tuba ne, mai yawan yaye zunubai ne. Yursilis sama'a alaikum midrara, idan kuna neman gafara Allah daga cikin ni'imar da zai muku bayan yafe muku, to zai sauke muku mamakon ruwan sama. Yanzu dai abin da zai baka mamaki, ka duba ka ga Makkatul Mukarrama zada Allahu tashrifan wa takrima, amma har yanzu babu ruwa. A satin da ya wuce ɗin nan mun jagoranci ko Sheikh Sudais ya jagorance mu sallah ta roƙon ruwa, wanda kuma yau kusan kwana 3 da yin wannan sallah ta roƙon ruwa, har yanzu nan ruwan bai sauka a garin Makkatul Mukarrama ba. Daga nan zaka gane cewa Allah Maɗaukakin sarki ya fusata da mutane, kuma sannan yana cikin fushi da al'amarinsu. Ruwa dai a ce har yanzu a Makkatul Mukarrama, a Ka'aba, dandazo kuma maɗuɗu kuma ayarin musulmin duniya sun yi sallah, sun yi addu'o'i, wasu sun yi kuka, daga shi kansa Chief Imam Sheikh Abdulrahman Sudais har zuwa sauran al'ummar musulmi, da yawa daga cikin mutane sun yi kuka, amma har yanzu Allah bai ba da ruwan ba, saboda subhanahu wa ta'ala ba a masa dole, kuma sai ya ga dama ya yi abin da ya ga dama, kuma a lokacin da ya ga dama, kuma a yadda ya ga dama. Ashe kenan baka da mafita a matsayinka na musulmi sama da komawa ga Allah, ka yi godo ka roƙe shi. Ni na tabbata ko sarkin garinku ne kana son kayan shi, to sai ka yi fadanci, fadancin ma da watakila a wasu lokuta sai ya saba wa shari'a, amma kana yin haka dan ka samu kayan sarki. To kuma ina ga sarki Allah da zai ce ka tuba ga Allah, ka yi gafara, ka nemi gafararsa, kuma ba za ka yi ba. Don haka fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Sai Allah ya ce wa yumdidukum bi amwalin, zai danno muku dukiya, ya shimfiɗo muku ita, ya kawo muku ita. Wa banina, Allah ya baku ƴaƴa masu albarka, ba masu satar agwagi ba, ba ɓarayin kaji ba, ba ƴan kidnappers ba, ba Boko Haram ba, ƴaƴa masu albarka waɗanda za su zama masu amfanar kansu da addininsu da al'ummarsu. To waɗannan su ne. Don haka wa banina, Allah ya ce wa yaj'al lakum jannatin, zai ba ku gonaki masu yalwa, masu ni'ima, masu alheri, masu yabanya, masu amfani, wanda za ka shuka buhu ɗaya ka girbi buhu 100 da izinin Allah. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, sannan za ka ga ƙoramai da kwazazzabai na ruwa suna gudana, gari yayi shar, yayi kore shar, damuna ta yi kyau. Duk wannan albarkacin neman gafara Allah. Sai Allah ya ce malakum la tarjuna lillahi wa qara, wai ni me ya same ku ne, menene yake damun ku ne? In an ce ku koma ga Allah ba za ku koma zuwa gare shi ba. In an ce ku koma ga Allah ba za ku koma gare shi ba. Allah ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Zahara al-fasadu, barna ta bayyana, fil barri wal bahri, A cikin kogi da kuma akan tudu inda ba kogi ba. Fil barri wal bahr, sai Allah ya ce bima kasabat aidin nas. Me yasa barna ta faru a bayan ƙasa? Me yasa kashe-kashe yawa? Me yasa bala'o'i suka baibaye ƙasar mu? Allah ya ce bima kasabat aidin nasi, saboda abin da mutane suke aikatawa ne. Me dalili? Sai Allah ya ce li dhiqahum ba'd alladhi amilu. Allah ya musu haka ne dan su ɗanɗana mugunyar abin da suka aikata. La'allahum yarji'una, wa la'alla idan suka komo gare mu, mu kuma sai mu yaye musu wannan matsala da wannan damuwa da take damun su. Ashe kenan ƴan uwa, waɗannan abubuwa kaf ɗinsu wallahi tallahi idan mun ga dama mana iya cewa laifuffukan mu ne gabaki ɗaya da kuma laifuffukan shugabanninmu, domin dama kamata kunu yi walla alaikum. Haka malami, babban wani malami ya rubuta littafi mai suna Kamata Kunu Yuwalla Alaikum, kamar yadda kuke haka za a ɗora muku shugabanninku. Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimina ba'dan, haka nan muke jibinta azzalumai akan azzalumai ƴan uwansu. Saboda haka wallahi muna nan daram akan cewa babbar mafita a ƙasar nan wallahi tallahi shine addu'a da komawa ga Allah, istighfari, tuba, nisantar ayyukan sabo da kuma dukkanin abin da ya kamata. Kuma yayin da muke cewa fa a tuba, da yawa sai su talakawa suna ganin kamar cewa wai da mu ake, wai mu ne za mu tuba. In an ce a tuba, tun daga kan shugaban ƙasa har masinja, kowa sai ya tuba wallahi. Idan akwai abin da shugaban ƙasa yake, shi ma sai ya tuba. Idan akwai abin da ministoci suke, he sun tuba. Idan akwai abin da gwamnoni suke, he sun tuba. Idan akwai abin da ainihin wato sanatoci da 'yan majalisu suke, wallahi kuwa sai ya tuba. So tuban ba na mutum ɗaya ba ne, ba na biyu ba ne, ba na talaka ba ne, ba na mai kuɗi ba ne, ba na mai mukami ba ne, ba na wanda ake mukamanta ba ne, na kowa da kowa ne. Ba wani wanda aka cire wa hula, wallahi sai kowa ya tuba. So kar ka dinga ɗauka cewa in an ce a istighfari sai ka ce malam kun dame mu, su shugabannin ba za a yi musu. A'a, su ma da su ake, kowa ma da shi ake, kai da kai ake, ni kaina da kaina nake, sannan kowa ma da shi ake. Saboda haka mas'alar ba ta mutum ɗaya ba ne ko ta mutum biyu ko ta wasu jama'a daban, mas'ala ce ta duk duniya gabaki ɗaya. Saboda haka idan muna buƙatar samun nasara akan duk abin da muka sa a gaba, wallahi tallahi sai mun tuba mun koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Muna addu'a Allah ya kawo mana sauƙi. Sannan addu'o'in alƙunuti da manya-manyan malamanmu suka ba da fatawar a yi, to muna ba da fatawa cewa a daure a cije duk masallaci gaba ɗaya a dinga alƙunuti. Alƙunutun nan wanda malamai suke kiransa ƙunutun nazil, wato ƙunuti na bala'i da ya sauka wa al'umma. Ba ana maganar fa wai a kamsu abin nan a sallar magariba, isha, asuba ba. Wasu malamai suka ce hatta a sallar azhar da la'asar ana yi. Saboda haka dan kai alƙunuti a sallar azhar ka fito da murya ƙarara kowa yana jin ka, a sunnar Manzon Allah ba kai laifi ba. Duk sallolin gaba ɗaya ana yin alƙunuti saboda bala'i idan ya sauka wa al'umma, ana yi dan Allah madaukakin sarki ya yaye wannan matsaloli. Karanta littafin Zadul Ma'adi fi Hadi Khairil Ibad, zaka ji ƙarin bayani da hadisai ingantattu da suka tabbatar da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matsaloli sun taso ya tada aka yi ainihin wato salloli aka ci gaba da alkunuti a ciki har Allah ya yaye matsalolin. Kuma wallahi barin faɗa muku, kun ga waɗannan alkunutin, wallahi tallahi ba ƙaramin makami ba ne na kakkaɓe duk wani munafiki a ƙasar nan. Ai ba nesa muke da abubuwan da suka faru a zamanin Abacha ba, wanda a lokacin da ƙasar ta nemi ta rikice, su da kansu shugabannin suka ce a zo a yi addu'a. Wallahi da aka dukufa da addu'a sai gashi wasu ma daga cikinsu wanda su ne sirrin fitinar da ake fama da ita, sai ga su duk Allah yana girbe su, yana kada su, suna mutuwa. Saboda haka alƙunuti muhimmin abu ne a rayuwa, wallahi yana daga cikin abin da ke saita al'amura 100%. Saboda haka kada mu yi wasa, kada mu yi sakaci, yana da kyau mu dage mu yi shi gwargwadon iyawarmu, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya yi mana matsaloli da fitintunu da masifu da tashe-tashen hankula, ya sa kuma mu gama da duniya lafiya, ya amsa mana addu'o'inmu, ya yaye mana matsalolin ƙasarmu, ya agaje mu, ya shiryar da mu da iyalanmu da ɗalibanmu da malamanmu da 'yan matanmu da matasanmu da duk wani wanda yake cikin al'ummar musulmi duniya a nan duniya, in dai a duniya yake ko ba ɗan ƙasar mu ba ne, muna addu'a Allah ya shirye shi, ya ɗora shi akan daidai, ya kuma ba shi ikon gyara kusakuransa, ya taimake mu duniyar mu da lahirar mu. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Naku Adam Muhammad Albani daga nan cikin Makkatul Mukarrama, zada Allahu tashrifan wa takriman wa ta'zima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.